Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wanda suka zalunci ƙasar nan da 'yan ƙasar za a kawo su a gurfanar da su gaban hukuma.
Mu abin da muka saka a gaban na Nasiru Gawuna da Garo su karɓi kujera a kotu da yadda Allah.
Wato ina mamakin shugabanninmu a ɗaure mu da igiyar zato kullum ta ake za a karɓi zaɓe.
Kana cewa a jihar Kano kun ci zaɓe ba a baku ba, kun haƙura kun bawa Allah. Ai da sai ka gaya mutane a 19 ma ba ka ci zaɓe ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan yanayin da al'ummar ƙasar nan ke ciki yanzu haka dai, gwamnatin tarayya ta ce za ta haɗa kai da gwamnoni domin dai tabbatar da alƙalimin waɗanda ke fama da talauci a Najeriya. Yayin wata ganawa da gidan talabijin na Channels, ministar harkokin jin kai da kawar da talauci Mrs. Betta Edu ta ce gwamnati za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnoni da ƙananan hukumomi da kuma shugabannin al'umma domin dai tantance cikakkun bayanan talakawan Najeriya. Mrs. Edo ta kuma ce gwamnati za ta yi wannan tsari ne domin dai cimma burin ma'aikatar jin kai na fitar da miliyoyin 'yan Najeriya daga ƙangin talauci. Wannan tsari dai na zuwa ne gabar da da dama daga cikin 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan salon da gwamnatin ta bullo da shi, wanda wasu ke cewa tsarukan na cin karo da buƙatar al'umma. Dukkanin waɗannan abubuwa dai ana ganin na da alaƙa ta kai tsaye da batun cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya karya kumallo da shi tun a lokacin saba layin rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu. Tallafin dai wanda tun a shekarun baya gwamnatin tarayya ke cewa wasu tsirarin 'yan ƙasar ne ke amfana, a don haka babu alfanun ci gaba da biyansa. Baya ga wannan dai akwai zargin satar ɗanyen mai da shi ma ke zaman batu mai zaman kansa, wanda dukkaninsu aka yi zargin gwamnatin ta yi ƙememe game da batun ɗaukar mataki kan waɗanda ake zargi da yi wa Najeriya zagon ƙasa. To amma mabiya jam'iyyar hamayya na cewa dama sun san za a rina dangane da batun ɗaukar matakin, kuma cikin masu wannan koke akwai tsohon ɗan takarar gwamnan Kano, Ambasada Yahaya Muhammad Kabo.
Ana cewa tallafin nan da ake cewa ana ba da shi na fuel subsidy da ake ta fama magana tallafi. An ce to suwa ake ba wannan tallafin, kuma akan me ake ba su, kuma akan wace hujja ake ba su, kuma sauran gwamnatocin da suka yi mulki a ƙasar nan su ya ake suka tafiyar da mulkin su akan abin da ya shafi harkar wannan makamashi na fetur, ya ake suka tafiyar da shi? In kuma akwai waɗanda suke zaluntar ƙasar nan suna mata zagon ƙasa ta iban dukiyarta ana fakewa da cewar subsidy ne, a duba record, tunda ba za ka ce ka tura kuɗi ba baka san wurin da ka tura shi ba, ba za ka ce cewar ka ba wa mutum kuɗi ba tare da documentation ɗin hujja da dalilin da ka ba shi wannan kuɗin ba. Duk waɗannan abubuwa sai a dube su, a duba a gani. In har ƙarya ne damun subsidy ɗin nan da ake magana, in an ba da shi ba amfani ake da shi ba, to kaga itimin cewar man nan da yanzu aka zo aka ƙara masa kuɗi akan cewar tun daga ₦100 da wani abu akan abin da Buhari ya bari, yau an wayi gari ana maganar an yi ƙarin kuɗi a cikin wata 2 ko ƙasa da wata 2 an samu ƙarin mai kusan wurin sau biyu. Kaga abin ban mamaki ne. Ya kamata waɗanda suka zalunci ƙasar nan aka tabbatar da suna iban kuɗin nan akan harkar, a kawo su, a kama su, a hukunta su, kuma a tatsi kuɗin da suka riƙe na al'umma, sannan a tabbatar da kuɗaɗen nan ina suka zuba su. In an ga kuɗin nan inda suka zuba su, a da kuɗaɗen nan.
Wato dai sai gwamnati ta zurfafa bincike kenan.
Sai gwamnati ta zurfafa bincike. Ai daman shine gwamnatin ai, tunda individual mutum ɗaiɗaku, ai ba mutum ɗaiɗaku civilian ina shi ina aikata wannan. Ai sa kake zaɓar mutum kace cewar ka yadda da wakilce ka, domin shine zai kwatar maka yancinka, hakkinka, mutuncinka, martabarka, duk shine zai kare su. Idan gwamnati ta tsaya ka'in da na'in, saboda haka waɗannan duk wanda suka zalunci ƙasar nan da 'yan ƙasar za a kawo su a gurfanar da su gaban hukuma, kuma a tatsa abin da suka sata daga cikin asusun gwamnati. To ga tanan ɗan Najeriya zai amfana, tanan ɗan Najeriya zai tabbatar da gwamnati da gaske take ba da wasa ba.
A nan ɓangaren ai ka gwamnatin ta ce kusan a wata guda ta ajiye sama da tiriliyan guda na irin wancan kuɗaɗe da suke zirarewa.
Ta ina ta ajiye su? Ai wannan kuɗi da ake magana an ajiye su Daga jikin talaka aka tatse shi, saboda talaka shine yake zuwa ya siyi mai a da yana siyan sa 180 da wani abu ko 190. In ta yi tsada mutum ya siyi mai lita 1 naira 200 misali, amma yanzu ka zo kana siyan lita 1 640, 650. To ta ina wannan kuɗin suka fito? Kaga daga jikin talaka suka fito, ba daga jikin waɗanda ake cewa an ba su wannan subsidy ba akan su mu'amalar mai su shigo da shi ba. Shi yasa ɗan Najeriya yake kuka, ɗan Najeriya yake cikin halin tsitsitsi, yake cikin halin haulayi.
Ambasada Dr. Yahaya Muhammad Kyaba kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar FJP. Kuma cikin batun da ke ci gaba da ɗaukar hankali akwai ganawar da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda rahotanni suka bayyana cewa an yi waccar ganawa ne a daren jiya Alhamis. Cikin wasu hotuna da suka rinka zagayawa sun samu fassara mabambanta daga ahalin siyasar Kano, wanda tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke bayyana tasu mahangar game da waccar ziyara.
Na farko dai babu wata barazana, domin tuni na faɗa na ce Kwankwasa zai kai ziyara da sauran abubuwan da suka tsara. Wannan ba sabon labari bane tun kwana biyu, kuma da abin da muka faɗa sun yi, gashi yana tabbata. Ni a guri na wuya ce da firgici, kuma babu abin da zai hana mu abin da muka saka a gaba na Nasiru Gawuna da Garo su karɓi kujera a kotu da yadda Allah. Amma dai abin da nake so mutane su gane, sun faɗi abubuwa da yawa. Ko a gobe muna tunanin za a ɗebo 'yan su 'yan zanga-zanga, amma da sunan wai addu'a za a yi. Mutanen da kowa ya ji tsohon gwamnan jihar Kano shi Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce gwamnati da take kan kujera in dai ba ta lalace ba, ya za a yi ta fito tana yin zanga-zanga ko tana tsara wani abu wanda babu shi tunda an daina maganar takara? To amma dai su mun ji tasin, muna tunanin ta lalace, domin abin da ya faɗa gashi ta tabbata akan tasu. Amma dai abin da muke faɗa shine al'umma su kare dukiyoyinsu, domin ko da sun fito da niyyar addu'a za su yi zanga-zanga a kare dukiya. Na biyu, duk ɗan jam'iyyar APC kamar inda muka faɗa su ma su fito laka gama 44 a yi salloli, a addu'a, a alkunut, a tabbatar da addu'o'i akan kujerar Nasiru da Garo. Allah ya tabbatar mana da ita. Kuma da abin da ya faɗa, in Allah ya yarda, a yau muna sa rai Tinubu zai gaya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin abin siyasa ne ba wani abu na sirri ba. Kuma in Allah ya yarda ba inda za a je, kotu tana nan kuma za a yanke hukunci.
Amma honorable, irin wannan kulle ƙofar fa an ga yadda a baya lokacin da aka yi waccan ganawar farko kamar ta haifar da faɗin faɗa tsakanin 'yan jam'iyyar APC. Anya hakan ma ba a ce watakila kamar akwai wani abu da ake shiryawa tsakanin shi kansa jagoran jam'iyyar NNPP da kuma shugaban ƙasa ba?
Wannan faɗin faɗa da ka gani da kuma ganinsa da ake yi, akwai abubuwa, fassara ce doguwa kuma ba awa ɗaya zamu ba. Amma dai a taƙaice, Kwankwasa tun da kaga Atiku ya je duba shi, sun yi 'yan maganganu, zai iya ɗaukan wannan magana da suka yi da Atiku ya gaya wa Tinubu dan biyan buƙatarsa ta kujerar gwamnan Kano a yi ma alfarma. Duk wayannan abubuwan za su iya faruwa. Saboda haka akwai abubuwa cinkus a ƙasa wanda ba a nan za a yi bayanin su ba. Wannan shine abin da zan gaya maka. Amma dai mun faɗa za su yi, sun yi. Mun sake faɗa za su yi, sun yi. Yanzu ma za mu ci gaba da faɗa dan al'umma su tabbatar sun kare dukiyarsu domin kada a cutar da su. Wannan shine dalilin sanar da mu da kuma yi wa al'umman mu kaimi su ci gaba da addu'a. Nasara nan da ake yin addu'a za ta tabbata da yadda Allah. Gawuna Garo.
Ba wai ga tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ba, shi ma dai hadimin gwamnatin Gandujiya Honorable Aminu Black Gwale ya ce batun nan na Gawuna is coming na ci gaba da tabbata duba da kadawar alkaliman siyasar wannan lokaci.
Yau gashi Allah yana ta nuna gaskiyarsa a jihar Kano, kuma haka muke so. Maganar Gawuna is coming Allah ya tabbatar da ita. Jira ake 'yan jam'iyyar APC portfolio local government duk inda kuke ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da celebration alfarma Annabi Muhammadu, Allah zai tabbatar da Gawuna. Yanzu da muke Abuja nan muke ji shine maganar wannan gwamnatin mai gajeren zango, wai shine suke tunanin sun tanaji wasu kuɗaɗe da za su ɗibi malaman jihar Kano da sarakunan jihar Kano, za su ɗebo su wai su zo da su gurin shugaban ƙasa domin wai shugaban ƙasa ya sa baki a kan shari'ar nan wai a ban musu. Shugaban ƙasa ba ruwansa da shari'ar jihar Kano. Shari'a za a yi ta gaskiya. In ku ne da gaskiya a baku, kun san malaman jihar Kano suna da daraja, kuka zo kuna rushe dukiya al'umma suka yi muku wa'azi kuka iyadda. Don haka wannan gwamnatin naku da izinin Allah ta tafi, kuma duk Maganar da za ku yanka ta mai girma gwamna kusa, wallahi kun san tusa ba ta hura wuta. Kuma yanda madugunku ya faɗa cewa duk gwamnatin da kaga tana zanga-zanga ƙarshen ta ya zo, to wannan maganar madugu ta tabbata a kanku. Kuma madugu duk inda za shi, duk ƙarajin da zai alfarmar sayyidina Rasulullahi kun tafi. Kuma Gawuna is coming, shari'a ce za ta yi aikinta. Duk mutumin da yake da gaskiya za a bashi. Duk inda za ku, duk bibiyar da za ku yi, duk zanga-zangar da za ku yi, wala a jihar Kano 'yan Kano ne mu, ba wanda ya isa ya mana borin jihar Kano. Kuma za mu fito za mu yi celebration na dawowar Gawuna is coming, domin Kano tamu ce. Don haka ga mu ga ku, kuma kotu za ta yi aikinta.
Sai dai kuma kalaman na Aminu Black na zuwa ne daidai gabar da Haruna Mai Shadda ke cewa ya kamata a saurara haka dangane da batun ɗaure mabiya da igiyar zato a batun ci gaba da dakon dawowar gwamnatin jam'iyyar APC jihar Kano.
Yau ga jagoran jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar mana da cewa abubuwan da suka faru a jihar Kano mun haƙura, mun ɗauki ƙaddara. Wannan kuma abubuwan da yake bani mamaki, sai ka ga mafi akasari 'yan uwana wai sai a zo ana cewa wai an zo da raskwana uwan lissafi. Ka san mutun da 'yan ƙauye ne, ko ya ka ɗauki kakuleta ka buga ko ka danna kwamfuta ka ce kaza zai ba da kaza, to mu gani muke kai ka zama raskwana uwan lissafi. Wannan abubuwan su suke cutar da mu, kuma mun kasa gane gaba, mun kasa gane baya. Domin idan ka duba wannan tsarin, Abba Kabir shi ya fara yin alfahari da zafafa guda bakwai a baya a lokacin da ya yi takara. To yau kuma an waye gari mu ma mun ɗauko irin tsarin da ya ɗauko, mu ma muna da zafafa guda bakwai. Kuma zafafan nan guda bakwai su ne fa wayanda muke so su kare mana tsari, wayanda muke cewa ba a buga stamp ba, ba kwanan wata. Kuma zafafan nan sun zo sun ce an buga stamp, an rubuta kwanan wata. To ina so in ga dan Allah dan Annabi, wannan tsarin ya kamata mu gaya wa 'yan jam'iyyar APC gaskiya cewa harkan nan shure-shure muke wanda baya hana mutuwa.
Amma mai faruwa ta riga ta faru, tun da kamar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce dama sun san an yi musu abin da ba shi kenan ba, amma sun haƙura. Ba a ce gaba ɗaya 'yan jam'iyyar APC a matsayin ku na 'yan jam'iyyar ba, kuma ku haƙura gaba ɗaya shi kenan koma
To ai dalilin da nake kira ga al'ummar gari su gane cewa to babu shugaba sama da Abdullahi Umar Ganduje, shine dai jagoran APC. To kuma ya ce mun haƙura, wayansu kuma sun zo 'yan uwana da 'yan karkara da 'yan siyasa na iya suna ta barbaɗin cewa wai an kora. Da turanci akai koran nan ko da Hausa da za ku iya zuwa ku fassara wa mutane?
Me aka kora?
Wai sun ce an kori appeal da Abba yayi. To appeal ɗin nan da ake magana da turanci fa abin da mai shari'a yake faɗa cewa tun da an riga an karɓi shaida ya kamata a koma baya a saurari hukuncin mai shari'a a baya kafin ma a zo gaba.
Amma ba a ce ku 'yan jam'iyyar APC tun yanzu kamar kun fara karaya ba?
Ba karaya ba, mu abin da muke magana siyasa ta zama aƙida, kar siyasa ta zama bambadanci, kar siyasa ta zama cewa in baka yi ta ba za ka iya rayuwa.
Kalamanka yana nuna kamar kun haƙura ma gaba ɗaya da wancan abin da ya faru, kun karɓi ƙaddarar da ta faru.
To Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi kaddara, bare irin su Haruna Mai Shadda waye ba zai karɓi kaddara ba? Saboda haka wayanda suke badan-badan ɗin nan in ba su yi ba za a ba su kuɗin da za su zo ba mai a mota ba, za a ba su kuɗin da za su sa wa rigarsa su tati ba. Amma sun ƙi su bari ƴaƴanmu da ƙannenmu da iyayenmu su tabbatar da cewa nasarar nan fa babu ita.
Kana nufin ɗaure 'yan jam'iyyar ake da igiyar zato?
To ba igiyar zato ba, da rodin zato ake ɗaure mutane. Iri irin mu ne muka gane cewa gaskiya daban, son zuciya daban.
Amma a jira a ga me abin da kotu za ta yi mana, tunda dai kotu an ce mace ce da ciki.
Amma kuma wayansu suke zuwa suke fassara abin da kotu za ta yi. Shin me yasa ƴan uwanmu ba su jira suka ji abin da kotu za ta yi ba, suke zuwa rediyo suke fassara mana cewa ga ma abin da za a yi gobe?
Honorable Haruna Mai Shadda kenan, guda cikin shuhada'u a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda hatta mabiya jam'iyyar NNPP irin su Yusuf Bosho Sharaɗa cewa suke akwai abin mamaki dangane da kalaman shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ke cewa sun haƙura da batun faɗuwar jam'iyyar a jihar Kano.
Na yi mamaki, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kana inkirari ka tara magoya bayan ka, kana cewa a jihar Kano kun ci zaɓe ba a baku ba, kun haƙura kun bawa Allah. Ai da sai ka gaya mutane a 19 ma ba ka ci zaɓe ba, kowa ya gani a jihar Kano mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kada ku da ƙuri'a 27,000 da wani abu, kuka ce wa kwaɗuwa, kuka tafi kotu. A lokacin al'ummar jihar Kano suna kuka domin ga wanda suka zaɓa, Abba suka zaɓa, shi suke so. Aka tafi kotu, aka yanda aka yi, aka hana mu. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano.
A lokacin Abba ya haƙura, yau a jihar Kano mun dawo, Abba ya kada kai da ƙuri'a 100,000 da wani abu a jihar Kano. Kun tafi kotu, to bara mu gaya maka, duk inda za ku je al'ummar jihar Kano ba ku zaɓa mai girma Injiniya Abba Kabir shi suka zaɓa a gwamnan jihar Kano duk inda za ku je. Dan haka wannan abin da kuke magagi ne na faɗuwar zaɓe.
Amma wancan kalaman ai wai sai a yaba wa tsohon gwamnan, duba da cewa an yi dattako tun da ya ce an haƙura.
To ai bara mu gaya maka, duk ɗan Kwankwasiya a jihar Kano baya farin ciki da wannan magana, domin mun san ka a siyasa, wannan abin da ka faɗa ba har cikin zuciya ka faɗa ba, kana faɗarsa ne iya bakinka domin dan al'umma su ganka. Amma bara mu faɗa maka, mu a yanzu muna nan muna ta addu'a, da yardar Allah Abba shine gwamna a jihar Kano, da yardar Allah Abba shi ya shekara 8 a gwamna a jihar Kano.
A dukkanin alƙawuran da gwamnatin ta yi alƙawarin za ta yi idan ta samu gwamnati, me ta aiwatar ya zuwa yanzu?
Ai yau mu babban farin ciki ne, domin mai girma gwamna a jihar Kano yayi abin da ba a taɓa yi ba. Mai girma gwamna yayi inkirarin cewa yau a jihar Kano ɗalibai kimanin 7,000 za a biya wa kuɗin session na Bayero University. Dan haka wannan abin farin ciki ne. Duk ɗan jihar Kano jiya da dare ya ga inda mai girma gwamna ya sa aka kunna shatale-talen gidan gwamnati. Yau a jihar Kano duk wanda ya zaga ɗauka yake yi kamar a Dubai yake, domin jihar Kano an busa mata ruhi, jihar Kano ta dawo daidai, jihar Kano magana ake ta Abba, Abba ake so, Abba ake magana ake yi duk inda za ku je, da yardar Allah an gama zaɓen gwamnati a jihar Kano.
Ina batun samawa matasa ayyukan yi da gwamnatin ta ce shine abinta na farko da za ta.
Aiko mai girma gwamna wannan abin shine babban abin da ya sa a gaba. Yau a jihar Kano kowa ya sani ana nan ana ta screening, ana tantance, domin akwai ma'aikata na gaskiya, akwai na gogi, akwai wanda aka ai magana kake ta aiki, magana ake ma'aikata matasa su za a ɗauka a wannan guraben, domin mai tsohuwar gwamnati ta zo faɗuwa zaɓe ta dinga ɗaukan mutane a bisa rashin ka'ida.
Matasa matasa ayyukan yi.
Yau a jihar Kano za a tantance, da yardar Allah Abba zai ɗauki ma'aikata zai sa gurbi, musamman wannan makarantar wacce ake kai mutane ake koya musu sana'a. Da yardar Allah duk sai mun cika matasan jihar Kano da wannan guraben.
Yusuf Bosho Sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki gabaran biya wa ɗalibai 7,000 kuɗaɗen registration, gabar da shugaban ƙungiyar Kwankwasawa Honorable Aminu Nuhu ke cewa ya zama wajibi su yi godiya ga gwamnatin Kano.
To mun zo ne kuma mu ƙara wa mai girma gwamna His Excellency Abba Kabiru Yusuf godiya. Akwai ɗaya daga mutanenmu ya bugo mun waya tun da asuba, ya ce da Allah dan annabi mu zo mu yi wa mai girma gwamna da gwamnatinsa godiya bisa biyan kuɗin registration na ɗalibai. Saboda yana da ɗalibai guda biyu, ɗaya yana karanta civil engineering, ɗaya kuma medical sciences. Ya rantse min da Allah, ya ce har gonarsa ya sa a kasuwa domin ya samu ya zo ya biya kuɗin registration. To Allah cikin ikonsa sai mai girma gwamna fito da wannan tsarin na biya wa 'ya'yan talakawa 'yan jihar Kano wannan registration.
A gefe guda akwai waɗanda suke ganin wai kamar ba wannan ɓangare ya kamata a kalla ba, tunda ana cikin wani yanayi na wala'alla yunwa da fatara, wai ita ya kamata a kalla a zuba kuɗin a ciki maimakon a ce an zuba wa ɓangaren ilimin. Kenan kai baka goyon bayan haka?
A bana goya, ai ilimi shine gaba da komai. In kai ba yaronka ilimi, ka yi masa gata duniya da lahira. Kuma ai mai girma gwamna ya fito da tsari na abinci fa kyauta ce zai raba, amma an fara kawowa.
Amma gwamnatin baya ta yi ilimi kyauta har ma ta ƙara da cewar kuma ya zama dole. Shin za ku ɗora wannan ɗin ne tunda sauƙaƙawa iyaye ake so a yi?
Ai Malam Abba wannan shirme ne, tunda ya ƙirƙiro ilimi kyauta kuma dole, me ya aiwatar?
Ba a yi ba?
Ba ai ba.
Har kuɗi aka ranto aka ce a zuba ɓangaren ilimin nan lokacin da ba kuɗi a lalitar gwamnati.
To mu dai ba mu gani ba, yanzu ne muke ganin ilimi kyauta kuma dole.
A wata makaranta kaga ilimi kyauta dole a wannan lokacin?
Yanzu kwanan nan mai girma kwamishinan ilimi dan aljanna ya kewaya duk makarantun jihar Kano na secondary schools, ana gyara su, ta da cin abinci na yadda ake da cin abinci wanda za ka yi 24 hours ma baka nemi wani abinci.
Wai ga misali masu iya magana sukan ce mu gani a ƙasa ana biki a gidan kare. Ba a makara ba?
A ba a makara ba. September nan za a koma, kuma ana koma September za a ga canji insha Allah.
Aikace-aikacen da gwamnati ta yi ta baya ɓangaren kyautatawa ilimi yana da kyau a ɗora ne ko kuma naku za ku fito da tsarin?
Ai Malam Abba, waccan gwamnati ba kashe ilimi ta yi, yanzu ne ake farfado da ilimi, yanzu ne ilimi zai inganta. Kuma a ƙarshe muna daɗa godiya ga jagoranmu, jagoran talaka, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah biya masa bukatunsa.
Honorable Aminu Nuhu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasawa a tsarin jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma a gefe guda ita ma jam'iyyar ADC da ta samu tagomashin takarar shehin malami Malam Ibrahim Khalil na ci gaba da nata motsin. Inda matashi Mubarak Garba Ilu ke cewa ko yanzu al'ummar Kano sun fahimci nagartar ɗan takararsu duba da abin da ya faru a zaɓen da ya gabata.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da Allah ya nuna wa Jihar Kano gaskiya gaskiya ce. A baya da ana cewa malam wani yake wa takara ko kuma malam ba da gaske yake ba, to yanzu gashi nan kowa ya tabbatar cewa malam takarar kansa yake, tunda ko gwamnati ma ya ce ba zai shiga ba. Sannan na zo ne dan wa mutanen jihar Kano albishirin cewa malam tunda jiha ce a gabansa, to malam ya amsa da izinin Allah zai ƙara fitowa takara 2027. Shi sa muka kaddamar da wannan program namu mai taken wasa farin girki a gidan Malam Ibrahim Khalil, duba da yanayi da muka tsinci kanmu a wannan jiha tamu.
Wai ina kishin kishin din cewar gwamnati mai mulki kamar tana zabarin malam, kuma da alamun cewar zai amsa tunda ana ganin shi a tarurrukan da take gudanarwa.
To alhamdulillah, ai shi malam na kowa ne, sannan kuma Malam Abba ai jihar Kano ce shi Malam Ibrahim Khalil a gabansa. Dan zan iya tunawa da wani abu kuma, ita wannan sabuwar gwamnati ne mata fata alkhairi. Sannan zan iya tunawa da wani gubernatorial debate da aka je a Baba Su, shi MC din yake cewa duk wanda ya zama gwamnan jihar Kano yana mai ba da shawara ya amfani da blueprint na Malam Ibrahim Khalil. Dan haka nake ba wannan gwamnan shawara, tunda Malam ya ce ba zai shiga gwamnati ba, da ya zo rana ɗaya wa rana ɗaya ɗauko mukarraban gwamnati da biro da takarda. Daman malam ya saba koyarwa, a zo a yi mai fashin baki akan wa'annan manufofi guda biyar, tunda jihar ce a gaban malam, su zo a yi musu darasi na kwana ɗaya.
Wai ga misali ba nagartattun manufofi ba ne na shi zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru ya sa al'umma suka zaɓe shi suka bar su malam ɗin?
To al'umma dai kawai dai an dai yi zaɓe, kuma gashi nan nadama ta tabbata dama a baya.
Me ake yi na nadama?
Cewa ga halin da muka tsinci kanmu.
Me halin da 'yan Kano suka tsinci kansu?
A'a, wannan amala Abba dai ba a tone-tone dai mune wa gwamnati.
Wai ga misali ana ganin kamar shi kansa malam ɗin yana da ra'ayin shi Abba Gida Gida, ga misali ya ce kuma shi bai ci ba zai iya dafa Abba Gida Gida kamar yadda aka jiyo a baya.
A baya an jiyo an ce malam zai iya dafa Abba Gida Gida, that is 2019, amma a wannan karan ba maganan malam zai dafa ko kuma ya karɓi mukami.
Wai kenan yanzu karan ku ya kai tsaye kuke so?
To ga al'ummar jihar Kano yanzu ana magana shari'a, sun daina ma magana shari'a, sun da magana Ibrahim Khalil, ya zai Allah ya kamu 2027.
Matashi Mubarak Garba Ile kenan na jam'iyyar ADC. Yanzu kuwa bari mu sake kome tsakar gidan jam'iyyar APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke mamakin yadda jagororin jam'iyyar ke ci gaba da kalaman ɗaure mabiya da igiyar zato, wanda ya ce tuntuni sun riga ya sun fahimci inda aka dosa.
Wato ina mamakin shugabanninmu a ɗaure mu da igiyar zato, kullum ta ake za a karɓi zaɓe. To ni ku zaɓen nan ban gaza yadda za a yi karɓu ba. In ku zai karɓu, to wanda ya mutu ya dawo.
Wai karaya kai baba?
Abba a saurara ka ji. Misali a nan muna da lokal gamman 44, mazaɓu 484, akwatuna barkatai. A akwatunan nan barkatai aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya, kuma da a cikin wakilan jam'iyyun nan gaba ɗaya babu harbau. Sannan aka taho mazaɓa, kowace mazaɓa ta sanar da wanda ya ci ƙuri'a a wakilan jam'iyyar nan na mazaɓa babu harbau. Sannan aka taho lokal gamman, kowace lokal gamman 44 nan aka yi aka gama babu wani harbau gwanin lissafi. Sannan aka taho jiha, a jihar nan jam'iyyar da ta tsaya takarar gwamna guda 17, kowace da wakilanta masu kare ta, a cikinsu babu harbau gwanin lissafi. Aka gama lissafi gaba ɗaya, aka sanar da kowane ɗan takarar gwamna ga abin da ya samu. Sannan aka sanar ga wanda ya fi yawan ƙuri'a shine Abba, aka sanar da shi ya ci zaɓe. Wakilan jam'iyyar nan 17 ba wanda ya gaddama, kuma a cikinsu babu harbau gwanin lissafi. Duk wa'annan ba su iya lissafi ba. Sai daga baya, bayan wajen wata ɗaya, wai a rinka tunanin wai tsohon sarki wai ya kawo ƙuri'a aka zuba, amma a maza ba a samu ba, a akwatuna ba a samu ba, a lokal gamman ba a samu ba, a jiha duk da wakilan jam'iyyar nan guda 17 ba a samu ba.
Wai baba baka goyon bayan ƙarar da jam'iyyar ka ta shiga kenan?
To a ka da ni in zo in gaddama bayan Allah ya ce in faɗi gaskiya ko akan kaina ne in faɗi, ko akan mahaifa ne uwa da uba in faɗi, ko akan haƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya in faɗi. To kuma ai zaɓen a ka da mu kuma ce ba ka da mu ba.
Gawuna is coming fa.
A sai dai Gawuna no in kome Abba.
Baba.
Wasu nan harbau gwanin lissafi, to ya harbar da Gandujiya.
Har da Baba Garka?
Ƙwarai ya harbar da mu, mu 'yan Gandujiya ya harbar da mu.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.